أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Lahadi 24 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1440, wanda ya dace da 2 ga watan 12, shekara ta 2018 a lissafin Turawa. Muna darasi na 22 a cikin wannan karatu namu na Mukhtasar Zadul Ma'ad na Sheikhul Islam Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Allah ya masa rahama. Ina ba da haƙuri, satin da ya wuce mun samu kai karatu ba. Mun yi niyyar za a yi karatun, shi yasa ba mu ma sanar cewa ba za a yi ba, amma muka gamu da matsalar abin hawa a hanya. Mun taho da dukkan niyyar za a yi don, amma abin hawan bai ba mu dama ba, da ikon Allah muka ƙaraso. So muna fatan yan uwa za su yi afuwa insha Allah. Wal afu inda kiramin nasi ma'mulu. Muna fasalin da yake magana akan shiryar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan qiyamul laili, sallar dare. Yau za mu kammala, za mu shiga magana akan shiryar manzon Allah dangane da sallar walaha. To amma a ƙarshe ina jin za ku iya tunawa mun tsaya ne daidai faɗinsa wa kana sallallahu alaihi wasallam yurattilu surata hatta takuna atwala min atwala minha, wal maqsudu min al-qur'ani tadabburuhu wa tafahhumuhu wal amalu bihi wa tilawatuhu wa hifzuhu wasilatun ila ma'anihi, kama qala ba'd as-salaf: unzila al-qur'an liyu'mala bihi فاتخذوا تلاوته عملا. قال شعبة: حدثنا أبو حمزة قال: قلت لابن عباس: إني رجل سريع القراءة، وربما قرأت القرآن في الليلة مرة أو مرتين. قال ابن عباس رضي الله عنهما: لأن أقرأ سورة واحدة أحب إلي من أن أفعل ذلك الذي تفعله، فإن كنت فاعلا لا بد فاقرأ قراءة تسمع أذنيك ويعيه قلبك، أو تسمع أذنيك ويعيه قلبك. فقال إبراهيم: قرأ علقمة على عبد الله فقال: رتل فداك أبي وأمي، فإنه زين القرآن. وقال عبد الله: لا تهذوا القرآن هذا الشعر، ولا تنثروه نثر الدقل، وقفوا عند عجائبه وحركوا به القلوب، ولا يكن هم أحدكم آخر السورة. وقال: إذا سمعت الله يقول يا أيها الذين آمنوا فأصغ لها سمعك، فإنه خير تؤمر به أو شر تنهى عنه. وقال عبد الرحمن بن أبي ليلى: دخلت علي امرأة وأنا أقرأ سورة هود، فقالت لي: يا عبد الرحمن، هكذا تقرأ سورة هود؟ والله إني فيها منذ 6 أشهر وما فرغت من قراءتها. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يسر بالقرآن في صلاة الليل تارة، ويجهر تارة، ويطيل القيام تارة.
ويخففه تارة. وكان يصلي التطوع بالليل والنهار على راحلته في السفر قبل أي وجه توجهت به, فيركع ويسجد عليها إيماء, ويجعل سجوده أخفض من ركوعه. Malam yake cewa abin da aka rawaito mana na shiryar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yurattilu surata hatta takuna atwala min atwala minha. Ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ya zo yana karanta sura bitartil, a hankali a hankali a nitse. Warattilil qur'ana tartila. Ali bin Abi Talib ya ce a karanta shi da tajwidi kenan, a karanta shi da ƙa'idojinsa, kada a rinka karanta Qur'ani wur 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 ba tare da nutsuwa ba. To annabi yana karanta sura ya tsawai, wato sura ce in ya karanta ta sai ta fi ‘yar uwarta ko sai ta fi wacce ta fi ta tsawo tsawo. Misali yanzu da suratu al-munafiqun da suratu al-ahqaf, wacce ta fi tsawo? Ahqaf ta fi tsawo. To ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a karatunsa yakan zo yayi ta yana karanta sura, kamar yanzu suratul munafiqun ɗin nan, zai zo ya rinka yi mata wani irin karatun da sai ta fi suratul Ahqaf tsawo. Shine yurattilu surata hatta takuna atwala min atwala minha. Yana karanta sura, kaga karatu yake mata kenan dalla dalla, filla filla, a cikin natsuwa, a hankali, ya ja maddoji, ya tsaya wurin tsayawa, ya tashi wurin tashi. Wala uzu birabbil falaki ko qul a'udhu birabbin nasi, sai ya karanta su su yi tsawo, su yi tsawo, su fi alam nashrah tsawo, su fi alqari'a tsawo, saboda yana yi a hankali. Kar ka so ka ji karatun annabi sallallahu alaihi wasallam, ina ma da an yi rikodin, wallahi tallahi. Kai matuƙa an rufe ƙofa kenan, duk wani mai karatu ya bi wannan tsarin. Allahu akbar. To wannan ana nuna mana yana da kyau wani lokacin in mutum ya zo yin karatu ya rinƙa yi irin wannan tsarin, kamar yadda annabi yake yi. Kuma yana karatun ne wato da khushu'i da tadabbur da bibiyar me ake faɗa. Shine malam yake ce mana dama abin da ake nufi da alqur'ani tadabburuhu wa tafahhumuhu wal amalu bihi. Manufar karanta alqur'ani kayi tadabbur. Me tadabbur? Kana karanta shi kana bibiya, kana tuno ma'anan. Ba wai kawai in ta karanta saboda an ce in karanta Qur'ani ba. Shine at-tadabbur, ƴaƴan uwana. Duk wanda yake so ya karanta Qur'ani Allah ya bashi lada, to ya rinka tilasta wa kansa yana yi, yana tadabburi, yana bibiyar me ake faɗa. Kaga wannan ya nuna mana wajibi ne mu je makaranta mu iya larabci, mu san me Allah yake faɗa a cikin littafinsa. Baka makara ba, dukkanmu nan kaga ba turawa ba ne, ko? Amma muna zuwa mu je jami'a ana mana lacca da turanci, ko Hausa ɗaya ba za a mana ba, kuma mu gane, mu rubuta jaraba har mu je mu research kuma mu ci jaraba. Haka ne? Kenan kaga muna fahimtar me ake faɗa. Muna jin labarai da turanci, muna jin CNN, muna jin ina ne, muna jin ina ne, duk da turanci ake. Wannan yaren baƙo ne a gare mu, ba mu san shi ba da. Cewa aka yi mu koye shi, muka matsanta wa kanmu, muka ga yana da muhimmanci muka koye shi, ko? To me yasa ba za mu koyi larabci ba? Don Allah ƴan uwana, mu yi wa kanmu adalci, mu taimaki kanmu. Yanzu har Faransanci ma an kawo mana shi.
Da yawa cikin makarantu an ce yanzu a duniya ai Turanci, Faransanci ake. To yanzu yaranmu da yawa wasu sun iya French saboda yana da muhimmanci. Amma da suka zo sai suka kansile Larabci kuma, suka sa biro suka kansile shi saboda bai da muhimmanci. Amma kai musulmi, yaren Larabci yana da muhimmanci a gare ka, don ku shine lugatun Nabi sallallahu alaihi wasallam wa huwa lugatul Qur'an, kuma dai shine lugar 'yan aljanna ba. Idan an je aljanna ko in ka je kabari, da me za a tambaye ka? Da Larabci za a tambaye ka. So mu koyi Larabci ko ba dan komai ba ma, ko dan mu rinka gane me Allah yake gaya mana a cikin Alƙur'ani, faɗan da Allah yake mana mu rinka ji. Yanzu mutum ya bokon ya gama, har zuwa ke je kwas a can, ya je wancan, ya je wancan, dan me? Dan ya daɗa inganta iliminsa da karatunsa. Amma muna zaune yau ba mu iya Ƙur'ani ba, ba mu san shi ba, ko mun iya karanta shi ba mu san me muke faɗa ba. Da yawa majoritin masu haddace Ƙur'ani ma ba san me suke faɗa ba. Akwai dai ƙoƙarin hadda kan Allah ya saka da alheri, amma meye ma'anar da Ƙur'ani yake ɗauke da shi? Allah bai zai kama ka ba dan baka haddace shi ba, amma ba zai kama ka ba, zai kama ka dan baka fahimci me ya faɗa ba. Da rashin gane me yake faɗa ɗin, ka je ka aikata kuskure, shine zai shigar da kai wuta. Sai a rinka shiga courses, in an yi tafiyar ta yi nisa, a rinka buɗe courses na Arabiya, koyon lugal Arabiya. Ana buɗewa amma ba a shiga, saboda ba a samun kuɗi da shi, ba a shiga. Akwai makarantu weekends basis ana yi, ka je ka koyi Larabci. Wani yana dagewa ya je koyi Larabci saboda yana zuwa ƙasar Larabawa business, dan wannan yake so ya koyi Larabci, amma ba wai dan ya gane hadisin Annabi ko ya gane maganar Allah ba. To kuma kowa ne yake zuwa ya je makaranta, ya je gurin wa'azi? In ka kwatanta yawan mu da yawan waɗanda suke zuwa wa'azi, yaya ka gani? Amma kowa yana iya zuwa gida ya buɗe Ƙur'ani. Me amfanin ka buɗe Ƙur'anin kana karanta shi baka san me ake faɗa ba? Sai dai Allah ya baka ladan tilawa, ladan ka karanta Ƙur'ani, amma bai zai baka ladan ka fahimci me yake faɗa ba. Kuma wataƙila wani zai fi ka gane shi saboda yana jin Larabci. Wannan abin da Ibn Qayyim yake faɗa, abin da ake nufi da karanta Qur'ani, ku ji tadabburuhu wa tafahumuhu, da fahimtarsa. Ya ilahi alamin, ya za ka yi ka fahimci Qur'ani baka iya Larabci ba? Ya za ka fahimta? Kuma baka zuwa makaranta, baka zuwa, baka ma shirya ba. Yanzu mutum za ga miloniya ne, ya samu wani wanda ya iya Turanci, sai ya ware masa lokaci a gida a sati sau biyu yana koya masa saboda ya iya magana da Turanci. Amma ba zai iya warewa a wata ɗaya wani malami ya zo ya rinka koya mai Larabci ba. Alƙalli idan ya je masallaci ana sallah ya ji abin da liman yake faɗa. Ana sallar magariba, ana sallar isha'i, ana isar muku da saƙon Allah ne a kunnuwanku, amma ba kwa ji. Shekarar ka wajen 30 kana zuwa juma'a, kullum limamin ku yana huɗubar juma'a da Larabci, amma ba ka jin abin da yake gaya ma. Duk sati za ka tafi ka je a gaya ma saƙon da za ka samu kusanci da Allah, amma ba ka ji. Yanzu wannan ba aibu ba ne? Yanzu wannan ba ci baya ba ne? Yanzu musulmi da haka muke ganin za mu ci gaba? Sai dai mu zo mu yi ta yaɗa yaren wasu, mu taimaki yaren wasu, mu faɗa da namu. To wallahi an gama da mu. Wallahi sun yi shiri a kanku kuma sun ci nasara. Wallahi ku farka, ku mutunta makarantunku na Islamiyya da Arabiya. Makarantunku ku mutunta su. Yanzu muna da makarantun gwamnati na Arabiya, Islamiyya, Arabiya, yawanci yanzu yara ba sa shiga.
Kowa yanzu yana neman science ne kawai. Muna da high Islam sun mutu. Ga makarantu a irin Kano, ku duba duk manya-manyan alƙalai da kuka sani a ƙasan, za ku ji ko dai ku ji yayi SAS ko yayi kaza. SAS, yau mutum nawa suke tura 'ya'yansu SAS? Akwai wata makaranta kulliya, yaran mu nawa suka san makarantar kulliya? Akwai makarantar Arabic Gwale, yara nawa suka santa? Wani Alaji yake ɗaukan ɗansa ya kai shi a mota ya ajiye shi ya shiga Gwale? Laifinsu gaba ɗaya saboda addini ake koyawa da larabci, shi yasa aka ƙaurace su. Sai 'ya'yan talakawa, 'ya'yan wanda ba su da shi, sai kuma wani wanda yake da ɗan fahimta ya je tura ɗansa. Gyaran da ake wa sauran makarantu da miliyoyin kuɗin da ake kashewa makarantun da suke koyar da boko, ba a kashe waɗannan makarantun. Ku je kuma ku gani, saboda ku kanku wato ba ku ankara ba, a gigice kuke, ba kuma yi tunanin haka ɗin ba. Ga sunan dai makarantun, amma nema ake a kashe su insha Allah, sai dai abin da Allah ya yi. Ba mu makara ba mu gyara, ginin yana nan har yanzu. Manya-manyan alƙalai a ƙasar nan da manya-manyan malamai, za ku ji ana gaya ko a hoto ko na ba za a ce muku ai sun yi SAS. Ashe tana da amfani. To ba kwa so ku samu irin waɗannan manyan manyan malaman ne a yanzu? Kowa ya ɗauki ɗansa ya tura shi boko zai karanta. Kuma kana da awar sunna, kana da awar musulunci, ko zakka ma ba za ka zare wani cikin 'ya'yanka guda biyar shida ka ce wannan je karanta Islamic studies ba, je kai makarantar nan koyo larabci, alal aƙalli ka samu sadaqatu jariya. Kowa duk wanda ya ɗebi ɗansa kawai sai ya danna shi ya boko saboda ya samu kuɗi. Ku tsaya ku yi tunani fa, mazanku da matanku. Ko zakka, ina da 'ya'ya biyar shida, wancan boko yake, wancan zai yi kaza, wancan engineering, wancan mathematics, wancan accounting, wancan kaza. To ina na alƙur'ani, ina na hadisi? Don Allah, a cikin arzikin da Ubangiji ya maka, ko zakka ko na kunya ba za ka ware ka bar wa Allah ba? To musibar da take damun ma shine yanzu su kansu masu da'awar, masu karantar da addinin, wato ba su sha'awar 'ya'yan nasu ma su zo su karatun addini. Sai ka ga mutum ya tashi addini yake karantawa, shi ya shahara da shi, shi abin, amma ɗansa ya sa shi a wani layi na daban. Ba wai ma fa ya haɗa biyu ba, a'a, kar ka bi wannan hanyar. So ake ya tashi shi ma ya samu kaza. Wancan abin da ake mafarkinsa, mutum dubu kaza sun karanta ba samu abin da ake neman ba. Ba mu da wanda muka yi training za su karanta, za su yi alƙalanci na musulunci, ba mu da shi. Ba mu da yaran da muka yi training ɗinsu za su rinka mana limanci a cikin unguwanninmu da masallatanmu na juma'a da muke ginawa nan da shekara 20. Suwa kuka tanada za su zama limamanku a masallatai? Ko waɗannan limaman tabbata za su yi, ba za su mutu ba ne? Idan suka mutu, waye zai gaje su a cikin yayanku? Ko kuna tsammanin Allah zai yi muku ruwan 'yan Islamic studies da Arabic ne daga sama? To ba ku tura 'yanku su karanta ba. Islamic studies ɗin da ake yin ta dole da compulsory ne a secondary an kashe. So ɗan musulmi zai zo ya gama da zaɓi Islamic studies wanda ya zaɓi entrepreneurship, wanda ya zaɓi civic education, da haka zai shiga jami'ar bai da shi. So nan da 'yan shekaru kaza, analysis ɗin da ya nuna za a waye gari a rasa ɗalibai a faculty ko a department na Islamic studies ko Arabic. Wallahi za a zo lokacin da za a rasa ɗaliban, tunda an kashe makarantun high Islam ɗin, an kuma kashe makarantun Arabic ɗin. Sannan yaran da suke makarantun boko, Islamic studies ɗin da ake yi da compulsory ce, an ce ba dole ba ne, kuma yaran ana nuna musu civic education ya fi Islamic studies amfani. Da ka ba sa ɗauka. Ko a WAEC da NECO ne, duk ranar da ake Islamic studies za ga tsiraru ne suke yi. To za a zo lokacin da za a rasa. Kuna zaune, 'yan majalisan ku, gwamnoninku, alƙalanku, sarakunanku, malamanku, duk ba ku farga ba. An muku kisan mummuke. Sun shirya ne malam. Za ku wayi gari addinin naku ba ku da wanda zai karanta shi. Kun ga Allah ya rufe asiri a tsarin akwai Islamic studies ɗin a makarantun boko, a jami'o'i ko?
To an yi dabarar da an kashe shi tun daga sakandaren, an kashe, an ce ba dole ba ne. Kuma ana samun wasu malamai yan guidance and counseling suna ta guiding yaran against Islamic studies ɗin da Arabic. Ce musu ake, to me za ka yi in ka Islamic studies? Me za ka yi in ka karanta Arabic? Me za ka yi? Wannan shine abin da yake faruwa. Ina jin tsoron shekara 10 masu zuwa, ku tambaya a jami'o'i a gaya muku ɗaliban Islamic studies, ɗaliban kaza. Ina jin tsoron wannan abu. Amma har yanzu muna da daman gyarawa. Gwamna zai iya gyarawa, kwamishinoni na ilimi, ministoci na education da ake samun musulmi za su iya gyarawa. Ba cewa muka yi kowa da kowa ba, alal aƙalli a sa mana shi musulmi a ce yayi. Musulmi kan alal aƙalli a ce masa Arabic da Islamic studies dole ne a cikin takardarsa ta sakandare. Musulmi dai, ban ce arne ba. Da an mana wannan gatan, da an taimake mu. Amma me ba mu da mutane masu kishin mu da kishin al'umma mu da kishin addinin mu, sai ƙarya a ta ƙarya, a ce wai masu wai hidimar musulunci. Me hidimar musulunci? Kowane mutum sai ya zo ya liƙa kansa a ce wai yana me kai wa addini? Ga abubuwa nan, wato critical issues da ake wa musulunci illa, wanda ya kamata a ce ya kamata mu gyara da ƙarfin mulkinmu da kujerarmu. Yanzu bari buga muku misali. Ko ya haƙuri, haka karatun yau ya zo, a haka zai tafi. Akwai ciwuka da yawa. Yanzu misali, duk mutumin da zai je NYSC a ƙasar nan, da musulmi da kafiri ba bambanci. Matanmu suna zuwa su yi karatun bokon nan, su yi digiri, amma wallahi malam, babu wani room, babu wata ƙofa da aka ba da dama mace musulma a ɗan ɗaga mata ƙafa saboda musulma ne. Sai dai su karya dokan a haka, soja yana zagin su ko yana punishing ɗinsu. Misali, duk wani ɗan NYSC idan ya je camp sai ya sa gajeren wando, ko matar aure ce kuwa, ba ruwansu. Wani ma in ta ce ma matar auren ne komai, sai ya ɗura mata ashar ma. Ba wai fa mace, ba wai mace ba, kai kanka mai mutunci yanzu a yanda kake yanzu a ce ka je ka cire ka sa gajeren wando, ai akwai wulakanci a ciki. Haka za ka zuba gajeren wandon nan. Na rasa uban waye ya saka wannan dokar ta ce an sa gajeren wandon nan. Kuma me ye amfanin saka gajeren wandon? Kun san me? A illata addinin ku da tarbiyyar ku, a tirsasa hancin ku, ko kuna so ko ba kwa so. Wallahi al'azimu malam, in ba mace ta samu tarbiyya da gaske ba, ita ce za ta yi karan tsaye ta ita sa gajeren wando, sai ta nemi amma ita ma wani wando da ko yaya ko tirikwata haka za ga suna sawa. Ko matarka ce ta je, ko matar malaminka ne ta je, sai ta yi wannan. Kuma sai an sa ta a layi ta yi fareti. Ka duba mata da aka ce a rufe jikinsu, a lulluɓe su, a sa ta a layi ta yi fareti, tana gaban wani, tana bayan wani, komai na jikinta yana yi. Ana guje-guje, ana kama-kama, akwai inda ake cycle, ake queue, riƙe wannan, namiji ya riƙe mace, mace ta riƙe namiji. Daman in an gama mai addini ne kai da gemu, sai a sa ka kusa da wata mace inyamura, a ce damƙe shi, kai ma ka damƙe ta, ta damƙe ka. Don Allah, abin da nake faɗa ɗin nan, ba kuna zuwa ba, ba haka ake yi ba? To wani gwamna ne ya yi magana a kai? Wani ɗan majalisa ne ya yi magana a kai? Wani sanata ne ya neman mana yanci, ya ce alƙalli a tsare mana tarbiyyarmu da al'adarmu da addininmu? Kuma yanzu ba za su iya yi ba? Dan an saka doka an ce a bar musulmi ya saka dogon wandonsa, musulma ta sa dogon wandonta, a kula da mutuncin aurenta, a tsare mata addininta. Ya saba constitution ɗin ƙasa? Bai saba ba. To wannan da ake sa da muke yi, ba addinin wasu ne ake cewa mu yi ba? Da wulakancin da ake mutane a asibitoci, asibitoci, rashin respecting iyalan mutum. Mace musulma ce ta zo da aƙidarta ta musulunci, laifinta ta kawo kanta gaban likita, so sai yanda ya da ita. Kai tsaye za a iya sa mutum namiji, ba namiji ba ma, arne, ya buɗe ta, ya taɓa duk inda yake so a jikinta da sunan likita ne magani. Kuma akwai mata likitoci, amma ba za a taɓa warewa a ce waɗannan mata ku rinƙa ganin Likitoci 'yan uwanku mata ba, ba za su taɓa yi ba. Wannan shine muke so a yi wa musulunci hidima ɗin, shine hidimatul Islam ɗin. Ba ƙarya ba. Wannan misali ne na baku ɗaya biyu, in na ga dama daga nan na rantse da Allah har mu tashi a karatun nan zan ta buga muku misalai irin cin mutuncinmu da ake yi da addininmu da rashin kula da ake gudanar da rayuwarmu a yau a gwamnatance da zamanance. To abin da muke da buƙata, duk wanda yake namu ne kuma yana jin zai danganta kansa ga namu, to ya mana wannan. Wanda zai zo ya ce ka zaɓe shi, ba wai zai zo ya ce ka zaɓe ni in baka kuɗi ba. Sai ka ce tunda ƙuri'ata tana da amfani zan zaɓe ka, amma sai ka gyara mun kaza, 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 kaza. A ba su ƙa'idoji a ce shi za ku gyara mana. Ba wai ku zama 'yan siyasa marasa manufa ba, ba ku da manufa, ba ku da, you don't have anything on ground wanda za ku gaya wa 'yan siyasa ku su yi muku na aiki, ba ku da shi. Kawai burin su tara ku su ce kawai ku zaɓe mu, amma ba ku zama ku yi meeting ku ce kaza, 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 ana mana kaza, ana nuna mana bambanci a wajen kaza, a ƙasa a federal ba mu da kaza, ba mu da kaza a jiha, ba mu da kaza, a gyara mana kaza, ya ci karo tarbiyyar mu, makarantun mu kaza. Ba ku da shi a rubuce daga sarakunan ku har talakawan ku. So kuke kawai su zo su muku watsi kamar yadda ake watsa wa 'ya'yan kaji gero da masara su caccaka, a kame su, a je a yanka su, a cinye su, kuma su kama ku su yanka ku su cinye ku. Nam, haka ake yi mulkin da ake ba cinyewan ake ba. Me amfaninka? Ka san me yasa? Saboda baka da manufa. Amma inda suka ci gaba zama ake a teburi a yi lissafi. Ba kana son mu ba, kana son mu jefa maka ba, ga abin da zaka mana. Zo ga lauyoyi ka rubuta ka sa hannu. Shekara 4 ce, in ka yi muna zaman lafiya da kai, in baka yi ba garin kuma baka isa ka zo hutu ba ko a sallah ko wani abu, sannan kuma kai da koma har abada. Haka ake yi. Amma ba mu da shi, sun gama rena mu fa. Wallahi malam sun rena mu iya reni. So duka irin waɗannan ya ko ƴan uwana musulmi, don Allah ina yin wannan bayani ne lokaci bayan lokaci. Ya kamata mu zama wayayyu a zamanance, wayayyu a addinance. Yanzu a nan ƙasar fa aka yi wannan kes ɗin na wata baiwa Allah musulma ce lauya. Kawai ta zo ranar rufewa, ranar da za a ba su takardar da za a ba su da matsayin da za a ba su a Abuja, ta saka wannan gown ɗin, amma ba ta saka wannan hular da suke sawa ba. Ta ce ba za ta cire gashinta ba, sai ta ɗan sa ɗan kwali ta rufe kan haka. Sai aka ce ba za a yi graduating da ita ba, ba ta isa ba, dole sai ta cire kanta an ga gashin nan. Ta ce ita kuma ba za ta cire ba. Aka yi ta tafka rikici da ita, aka kuma hana ta ta graduating ɗin a lokacin. Malam sai da fa Allah ya taimaka aka faɗakar da manya-manyan lauyoyi a ƙasar nan wayayyu. A bokon aka karanta fa, babu ba dalilin fa da ya ce sai an sa wannan kayan. Sai gashi an ɗauko hoton manyan arnan ƙasar nan a duniya kai, America, Ingila, musulmi lauyoyin sun je suna yi da hijabi suke zuwa. In dai kafircin ne ba su ake koya ba? To wannan shi kuma arnancin daga ina yake? Kenan ana amfani ne da dama a murƙushe ku, a danne ku idan ba ku da masu magana. Yayin da lauyoyin suka tashi suka yi turancin da gaske, ba ga ta yi firi ba? Tun yaushe zancen an gama karatun ta yi firi, yar albarka, Allah yi mata albarka wannan baiwa Allah, kuma ta samar wa sauran mata musulmi yanci. Nan gaba in za su fita sai su tafi ɗin su je su saka hijabinsu, su rufe kansu. Haramun ne? Masu karatun likitanci da nurses a asibitoci, wace doka ce ta ce dan mutum yana likitanci ba zai sa hijabi ba, ba zai rufe jikinsa ba? Amma yau ku je ku ga 'ya'yanmu da suke karatun nurses ko suke karatun likitanci, irin shigan da suke yi.
Illa ƙalilan a cikinsu kaɗan su ne za ka ga watakila suna yin ‘yar shigar da ka ce ɗan ba dama ba laifi. Ɗan mai tsitsi. Wa ya hana? Kuma meye alaƙar aikin asibitin likitancin ko nursing ɗin, meye alaƙarsa da sanya hijabi? In ta sa hijabi ba za ta yi aikin ba? Me yasa aka hana su? Saboda ba ku da ‘yanci. Masu turancin ku ba sa zuwa su yi turanci su ƙwato muku ‘yancinku. So dole mace musulma in za ta yi wannan, komin yadda jikinta take sai ta saka wannan abu. Ko gele ba ta yi sassa ba. To irin wannan abu muke so a ƙwato mana ‘yanci, a ba mu dama. Likita ce ta zumbula hijabinta fari sol, ta saka gilashinta, ta saka safar hannu da na ƙafa, jikinta a rufe, kuma ta zauna ta yi aikinta. Me matsala? Babu. To wannan muke so a neman mana ‘yanci. Amma ba wai muna zuwa muna neman lafiya ko muna neman mu yi wa al'umma mu hidima muna cikin wulaƙanci, muna cikin fushin Allah ba. A neman mana ‘yanci. Likitan da take matar aure ce, a yi mata uzuri, a yi mata tsarin aikin da zai dace tana aurenta tana likitancinta. Wannan shine hidimatul Islam ɗin. Ba wai ku sabbaba a daina auren likitoci ba saboda ana kiran su call ƙarfe 2, ƙarfe 3. Ana son su, amma ba su da schedule mai kyau na aiki. A daina haɗa namiji da mace a duty su kwana a asibiti. Haɗari ne, bala'i ne. Duka wannan an gyara, akwai matsala? To wannan shine khidmatul Islam ɗin. A daina. A'a, wannan mace ce, bai kamata a bari a haɗa ta duty da ita da wani su kwana a ɗaki, su kwana a ofis ba, saboda tana aikin kwana. Su tura ƙofa, patient suna ta bacci ƙarfe 3. Ga ta nan yarinya budurwa balagaggiya, balagaggen namiji ko matar aure kyakkyawa, haka za su kwana a wannan ofishin, sai abin da Allah ya yi. Bari in koma kan karatuna. Allah ya sauke. Allah ya isar musu. Allah ya sa su ji, Allah ba su ikon gyarawa. Ka san matsalar shine, wato lalacewar mu shine a nan, duk wanda zai zo ya faɗi gaskiya, to sai a masa wata fassara, sai a ce faɗa yake da su. Amma ba su gane ba, mai faɗan gaskiya shine mai son su. Sai aka juya abun, wanda zai zo ya yi wa al'ummarsa ƙarya, ya murɗe abu, ya juya, ya yi musu bambaɗanci, wannan shine mutum, shine za a kira shi taro, shine aka san da shi. Amma wanda za su gaya musu gaskiya, a'a, abokanan gabansu ne. Haka aka koya musu. Shine wannan ita ce musibar. Baka sani ba, wanda yake maka bambaɗanci, yake ma ƙarya dan ka bashi kuɗin ka ne. Na farko dai kai baka isa ka wadatar da shi ba. Kai ma ɗin manyunwaci ne, kai ma kana buƙatar kuɗin, manyunwaci ne, kana da buƙata. Kai ma ba su ishe ka ba, ballanta ka ɗauka ka ba wani ka wadatar da shi. In akwai wani da ya wani arziki, a gaya mana. Wani malami ne wani ya azurta shi? Waye? Wane ne wani ya azurta shi? Ko wani gwamna, ko wani sanata, ko wani sarki, ko wani abu, waye aka azurta? A faɗa mana shi. Wulaƙanci ne kawai da tozartarwa. Kar ka ɗauka wani abu ne, ba komai ba ne. In Allah ya kashe maka zuciyarka ta zama matacciya, sai Allah ya jarrabe ka, ka rinƙa sha'awar abin da kaza ta ci ta bari. Ƙazanta. Amma Allah ya sa kana da izzatun nafsi, sai ga abin da yaro ya ci ya rage ma baka sha'awarsa, ka fi son mai kyau, halak malak. A taimake mu a mana gyara. Kuma 'yan siyasa, akwai 'yan siyasa a cikin ku a nan, ku ji tsoron Allah. Irin waɗannan abubuwan su ne agendas ɗin da ya kamata ku sa, ku ta tsinto su, ku ta lissafo su, ku ta lissafo su, ku jera su, ku ce su muke so a gyara. Kuma wallahi malam, ko ɗaya ba wanda ya ci karo da constitution a cikin abin da na faɗa. Wallahi tsabar wato shakiyanci ne malam. Ko ɗaya ba wanda ya ci karo da constitution. Kuma lauyoyi su ɗauki su yi analysis a cikin maganganun da na faɗa, ba inda ya ci karo da constitution.
Daman tashi hankalinsu a faɗi abin da ya ci karo da constitution ko? To babu abin da ya ci karo da constitution. Wannan yancin mu ne mu musulmi, ya kamata a yi mana a ƙasar mu fa, a jihar mu, a garin mu. Amma sai a kiya mana, a ɗauko mana ƙa'idoji da shirin wasu mutane daban a zo a ƙaƙaba mana. Yanzu duk abin da za a yi a ƙasar nan, billahi azimu, ko a jami'a ko a ina, ba a isa a sa wani abu ranar Lahadi ba. Wallahi ba a isa ba. Wallahi baka isa ba, ko taro ne ko wani abu, wallahi sai dai wani emergency a ɓoye. Ran Lahadi ai wannan tsarkakakkiyar rana ce, wallahi ba sa taɓa ta. Amma wallahi ana a ƙasar nan ana sa wa yaran mu jarrabawa, wallahi ta ci karo da sallar Juma'a. Ko ba ka ba ne? Har idi, billahi azim. Saboda me? Ba mu da masu turancin da za su zo su yi turanci su kwato mana wannan yancin. Wannan shine khidmatul Islam da duk wanda yake so yi wa addinin Allah hidima ko yi wa al'ummarsa hidima. Ku kafa doka, ku kansile, ku ce kar a sake mana. In dai bara a sa wa Kirista jarrabawa ranar Lahadi ba saboda yana zuwa coci ba, to ni ban ga dalilin za a zo a sa wa yaran mu jarrabawa ƙarfe 1, wallahi ranar Juma'a ƙarfe 1 har ƙarfe 2 wallahi. Mala akwai yaran da sai dai su haƙura su yi azahar kafin nan. Ba ma a je Juma'a, akwai makarantun da ake sanya jarrabawa 12 zuwa ƙarfe 2. 12 dai kaga ba ta yi ba, 2 kuma ta nuna har ta fara ƙonewa ma. An haramta maka ka yi sallah a kan lokaci. Kuma insha Allah exam officer musulmi ne. Saboda suna da matsorata ne, ba su isa ma su kawo wani abu da ya shafi addini masu kar a ce suna son addini. Mutum ba a ma'aikata ba ma, a ma'aikata yana fa jin tsoron ya kawo wani abu da za a ce wannan na addini ne, tsoro yake ji. A ka bari yanzu sai a yi wa mutum fassara. Banzan bazara, karan kaɗa miya, shirme. Dan an maka fassara kana son addini, sai me? Sai me? Akwai wani illa ga ɗa halattacce haifaffe dan an ce yana son addininsa? To so kake a ce kana son kafirci? Allah sa samarinmu matasa masu kyakkyawan manufa su ji, su rubuce waɗannan abubuwan, su kawo mana gyara a ƙasar nan. Wannan shine abin da muke da buƙata. Wannan fa ina gaya muku malam, a arewa ne a nan. Yanzu a nan Benue akwai wata private university da aka buɗe, wallahi tallahi malam, doka ce ba a sallah a ciki gaba ɗaya. Zan maimaita, in wani ya isa ya ce ba haka ba ne. A nan Benue akwai private university da aka buɗe, yaran ɗalibanmu ne suna karatu a gurin, private university ne, haramun ne yin sallah gaba ɗaya a cikin jami'ar. Ko ba wai fa sai lokacin sallah ba fa, a'a, premises ɗin jami'ar a ga mutum yana Allahu Akbar qad qamar sala, ka shiga uku. A nan Benue a arewa ba kudu ba, haramun ne yin sallah ko asuba ko azhar ko la'asar, sai dai ka ɗauki sallah ka fita wajen jami'ar ka je kai sallah ka dawo. A Najeriya ne na faɗi wannan, kuma a bincika. Allah ya ji yadda ɗaliban su yi rubutu su yaɗa a duniya a ji. Ina wakilanmu? Ina wanda kuke ihu kuke doke-doke don su? Ina masu tafiya Abuja? Suna ina? ‘Yan ɗumama kujera kurin. Wannan shine aikin da ya kamata su yi muku, su sama muku ‘yanci. Allahu musta'an. Ku yi aiki da Ƙur'ani ku fahimce shi. Wannan shine gaba da damun nake kai. Manufar Alƙur'ani a karanta shi a fahimce shi. Duk yanda za ku yi ku sa mutanen ku su fahimci Ƙur'ani, ku yi hanyoyi da dama a koya musu Ƙur'anin su fahimce shi su gane, nan da shi za su bauta Allah. Ku yi aiki da shi. Fattakhidu tilawatahu amala. Malam ya ce ku riƙi tilawa Alƙur'ani a matsayin aiki. Ku ta karanta shi, shi ma Allah zai ba ku lada. Shi uba yake cewa حدثنا أبو حمزة قال قلت لابن عباس, ناقة عبد الله بن عباس, Inni rajulun sari'ul qira'a. Yanzu nan za mu fara tattaunawa ne akan matsalar dan ku gane ta. Da wanda zai yi karatu da sauri ya karanta izu mai yawa, da wanda zai yi karatu a hankali a hankali ya karanta izu kaɗan, wanne ya fi? Wannan zai zo yana da karatun sauri, yanzu yanzu insha Allah watakila sai izu 30. Wannan kuma ɗan alallaba ne, a hankali a hankali a hankali, sai ga ya ci lokaci mai yawa, amma ba a hankali cikin nutsuwa yake yi, bai fi izu 10 ba. Waye ya fi? Ai ina ce a sauri ba ina nufin wanda zai barna ba fa. Yawwa. To bari mu ji me zai faru. An ce Abdullahi dan Abbas, Abu Hamza yake ce Abdullahi dan Abbas, inni rajulun sari'ul qira'a, ni mutum ne mai gaggawan karatu. Wa rubbama qara'tu al-Qur'ana fi al-laylati marratan aw marratayn. Sau da yawa wani lokacin ina karanta Alƙur'ani dukansa gaba ɗaya a dare ɗaya, sau ɗaya, sauka ɗaya ko sauka biyu. Ya salam. A dare ɗaya, saboda saurin karatun da Allah ya bashi, zai iya yin sauka ɗaya ko ya sauka biyu. Abdullahi dan Abbas yake cewa, ya ce da in karanta Qur'ani sura ɗaya, in karanta Qur'ani sura ɗaya, suratan wahidatan ahabbu ilayya min an af'ala dhalika alladhi taf'alu. In ɗauki dare guda ɗaya in karance sura ɗaya, wallahi shi yafi soyuwa gare ni akan aikata abun nan da kake aikatawa a dare guda kai sauka ɗaya ko sauka biyu. Kenan Abdullahi bin Abbas yana fifita ka yi a hankali ka karanta koda kaɗan ne ya fi falala. In ji wa? Ibn Abbas. Amma ya ce fa in kunta fa'ilan la budda faqra qira'atan tasma' udhunayk, kai karatun da kunnuwanka za su ji, wa ya'ihi qalbuka, amma zuciyarka za ta kiyaye me kake faɗa. Ba far kana zuba shi kunnen kama ba ya iya cafkan me kake faɗa, ballantana zuciyarka ta shirya shi ta sa maka har kai tunanin aiki da shi gobe ba. Kenan ya hana shi mai yawan saurin. Ibrahim yake cewa qara Alqama ala Abdullah, Alqama yayi karatu a wajen Abdullah bin Mas'ud. Fa qala rattil fidaka abi wa ummi. Yace karanta, yi karatu mai kyau, fansarka babana da mamana. Fa innahu zainul qur'an. Yin karatu da tartili dalla dalla billa billa a hankali cikin nutsuwa shine adon qur'ani. Abdullahi dan Mas'ud yana cewa la tahuzzul qur'ana hadda ash-sha'ri ash-shi'ri kai ku daina karanta alqur'ani da gaggawa, shine hadda yahuddu qira'atul qur'ani bi sur'atin wa biduni tadabburin. Ku daina karanta alqur'ani war maza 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 ku yi ku sauke, kamar yadda ake yin waƙa. Wala tansuruhu nasrar daqli, kada ku rinka yada shi kuma kuna wawwatsar da shi kamar yadda ake watsa wato lalataccen dabino busasshe. Idan ka girgiza bishiya, akwai akanta akwai dabino addaqal, busasshen dabino lalatacce mara kyau wanda baya ciwa, duk zaga ya faɗo farar, yana faɗuwa babu tsari ko? Kuma mai shi ma in ya zo zubar da shi watsar da shi yake ba tsari ko? To ku daina karanta alqur'ani kuna yi masa wannan karatu kuna zubar da shi babu tsari. Allah ya ji kangar mu, Allah ya ƙara fahimta da ƙarfin hadda, amma abin da ake ba daidai ba ne. Wa burgewa ce baka zo kana a cikin wani akwai ƙarfin hadda.
Wani abin in ya zo wallahi haɗiye shi yake malam. Wata ayar wallahi idan ta zo in ya zo ƙarshen ta what ya haɗiye ta kawai ya wuce kawai a matsayin ya iya ta ya tsallake kawai. Gwani gangaren ko kafi gwani ko? Wai gwani ne ake cewa wai ciki fal shakku ko? Wai gwanin da kake gani gwani ne ya haɗu da gangaren sai gafara. Kai da cikinka a cike yake fal da shakku. Akwai mai haddar amma shakka tana masa illa. Sai ya tafi fi ya karanta daidai sai shakka sai ta sa sai ya dawo. To wannan su a wajen makaranta Qur'ani rauni ne. Mai karatun na gaskiya yana tafiya ne lafiya kalau kawai yana wucewa kawai garanti ne abin da ya faɗa daidai ne kawai. Saboda me? Saboda tsabar ya bautu akan Qur'ani. Ba sa gajiya da karanta shi malam. Akwai wani malami na wallahi da muka yi karatun allo a wajensa, Allah ya masa rahama. Wallahi alazimu malam ko gengedi yake zaga bakin sa yana motsewa yana karatu. Karatu. Gengedi fa. Kuma wallahi yana farkawa zai dora akan inda ya tsaya. Malam Allah ya zaunan masa da shi yadda ka san liƙa masa shi aka yi a ƙwaƙwalwa. Akwai karatu dattijan nan masha Allah. To amma duk da haka a seta karatun da sunna yaya aka ce a karanta. Kun fahimci wannan? Waqifu inda ajaibihi, in kuna karatun Qur'ani ku rinka tsayawa wajen abubuwan ban mamaki nasa. Akwai abun ban mamaki in ka karanta a cikin Alƙur'ani to sai ka ɗan tsaya ka yi tunani. Wa harriku bihi alqulub, ku koya wa mutane Qur'ani, ku karanta musu shi, ku kada zukatansu. Ana so makarancin Qur'ani yayi wa mutane karatun da zai girgiza zukatansu. Wurin ɗaga murya ya ɗaga yayi sama, wani gurin ya sauka ya tafi a hankali. Wurin da yake buƙatar a maimaita ya je ya dawo, ya je ya dawo, don ku faɗaka ku gane fa saƙo ne yake isan muku da shi. Harriku bihi alqulub. Wala yakun hammu ahadikum akhir as-sura. Kada ya zama burin ɗayan ku shi kawai in ya kama karatu kawai burin sai ga ya je ƙarshen sura. Ka san haka muke yi. Na fara bakara ko yana yi ana yi ana yana duba sauran shafi nawa. Hada hammuka akhir sura. Kada ka rinka karanta Qur'ani burinka ka kai ƙarshen sura ka gama ka ɗora wata kana irga shafuffuka saura nawa. A'a, zaka zo kai tayi baka da lada. Wala yakun hammu ahadikum akhir surati. Kada ya zama burin ɗayan ku shine je ƙarshen sura. Wa qala ya ce idza sami'ta Allah yaqulu, duk inda kaji Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu fa asghi laha sam'aka, to ba da kunnanka. Ya ayyuhal ladina amanu, ko tafiya kake maza ka tsaya. Da kaji ana shi saurara to an kira ka, Allah zai ba da sako kenan. Yanzu ba ku gani ba ce aka ce jama'a saurara, yau ƙarfe 12 dare za a sa speech ɗin shugaban ƙasa akan wasu abubuwa da suka faru a ƙasar nan. Wallahi tallahi da yawa ba za su yi bacci ba. Ka ji speech ɗin president kuwa? Wallahi ban samu ba. Ai an gama da kai, ka jira fashin bakin labarai. Wannan shugaban ƙasa kenan. To ya labarin Qur'ani? Magana speech ɗin Allah. Kuna gane yadda muka tafi ko muka yi nisa ko? Wallahi ina gaya maka wannan ne ko? Wallahi, wallahi idan ka shiga taitayinka, ka yi wa kanka tsari ko yaya a rana, ka ɗan ware wani abu cikin Ƙur'ani da za ka ɗan mai da shi wuridinka kafin ka tafi kasuwa ko aiki, ka ɗan karanta. Kuma dan Allah ko da Ƙur'ani mai fassarar Hausa ɗin nan na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ko waninsa, samu ka ɗan ajiye a gidanka, ko da Allah bai baka daman ka je makaranta a koya ma tafsirin Ƙur'ani duka ba. Rinka buɗewa iya ayoyin da ka iya da surorin da ka iya, kana bin ma'anar da Hausa. Alƙalli ka kama tasha. Kar ka yadda ka yardan ma kanka a zo a yi ta zabga karatu na sallah amma baka san me ake faɗa ba. Kar ka yadda wa wannan. Dan wallahi za a faɗi abin da zai maka amfani baka faɗaka ba. Fa innahu khairun tu'maru bih. Duk lokacin da ka ji an ce ya allazina amanu, to alheri ne za a umarce ka da shi.
Aw sharrun tunha anhu, ko kuma sharri ne za a hana ka. Dole ɗayan biyu ne wallahi. To ga ya ayyuhal ladzina amanu da yawa a cikin takardunmu ba sa karantuwa, amma ba ma fashin karanta jarida, ba ma fashi, ba na fashin wancan labaran. Voice of America ba fashi, BBC ba fashi, Jamus kullum ƙarfe kaza suna da na ƙarfe 2, suna da na ƙarfe na magariba, suna da na bayan na cikin dare, duk kana bi. A waya kama ka saita ko ina ma kake, baka yadda BBC ta wuce ka ba. BBC, BBC ba labaran Madina ba BBC. Ko ya haƙuri fa, ko ya haƙuri kan na yi bari da yawa, amma ai haƙuri, wanda mu faɗi gaskiya wa kanmu, mu san me muke ciki ko. وقال عبد الرحمن ابن أبي ليلى دخلت علي امرأة وتما تتاشي وجينا وأنا أقرأ سورة هود، إنا كرنت سورة هود، فقالت لي سيتتي دني يا عبد الرحمن أهكذا تقرأ سورة هود؟ Yanzu daman kai a haka kake karanta suratu Hud? Ta ji shi yana sauri. Wallahi inni fiha mundu sittati ashhurin, tace wallahi yau wata na 6 ina karanta suratu Hud ban gama ba. Allah ya ji kanki da cijiwa. Wa ma faraktu min qira'atiha, ban gama karanta suratu Hud ba. Bi take yi a hankali a hankali a hankali, kuma karatu ne na fahimta da tadabburi da tsayawa a yi aiki. Ka gane? Yau ba wai tsagwaron karatun ne kawai ba, a hankali za ta bi, kuma tana yi tana maimaita ayoyin ne, tana tana tisawa don me? Sai ta fahimce su, kuma sai sun shiga zuciyarta ta yi aiki da su. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yusirru bil qur'ani fi salati al-layli tara. To yanzu kuma zai zo mana bayani menene abin da aka karantar da mu dangane da karatun sallah na dare. A bayyane za a yi ko a ɓoye? Annabi yana yin wani lokacin a sirrance, sallar daren ne amma a sirrance. Wa yajharu tara, wani lokacin kuma annabi yana bayyanawa. Kenan kana da zabi ko kai a bayyane ko kai a ɓoye. Wa yutilu al-qiyam tara wa yukhaffifuhu tara. Wani lokacin yana tsawaitawa ya daɗe a tsaye, wani lokacin kuma yana sauƙaƙawa. Ya danganta ga irin tsarin sallar da zai yi da kuma yadda ya samu jikinsa. Wa kana yusalli tatawwu'a bil laili wan nahari. Manzo Allah yana sallar tatawwu'i da dare da rana. Kaji nafilfili yana yin na dare, nafilfili yana yin na rana. Kuma saboda himmar yin su ala rahilatihi fi safari, har akan dabbar sa yake yana kan tafiya. Ka taba yanzu tunanin kana tuka motar ka zaka je Kaduna kai nafila? Ko an ɗauke ka a motar haya zaka je Lagos kai ta sallar nafila? Ka taba yi? To annabi yana yi akan abun hawansa, kai ma shine abun hawanka yi. Ka ta zabga nafila da zaman banza da duba waya, ai gwanda ka ta sallah. Ko da yake yanzu wai musulmin ma su tsaya a tsaya a sallah ma ba sa iya, idan kana ce musulmi ne, saboda sun shiga motar arna. Wannan motocin da ake shigan su ba alwala ba tsarki, da zai iya ba. Kar ma a gane musulmi ne. Ko abinci aka je za a ci ba zai iya yin sallah ba, ya fi ya kwammace gwanda sai an je Lagos din ya haɗa sallolin. Akwai ma mai ɗaura cross in zai tafi, ba kwa gani ne, da ya je unguwa uku sai ya rataye kayan sai saka gajeren wandonsa. Akwai wanda ya faɗa ya ce wallahi haka yake yi, yana da gajeren wandunansa kawai su yake zubawa yana shiga tasha ya rataye cross ɗin sai shiga ya ɓata rai kawai. Sun saje kawai, wai ko da tsautsayi zai tashi a hanya. Allah kiyaye. Qibala ayi wajhin tawajjahat bi. Wannan bawan Allah kaje yana cewa kai, wato abin ya bashi mamaki. Allah ya sauke, Allah ya sauke. Ai an gaya ma abin da wani musulmi yake yi, wallahi ba kai bacci ba. Tab mutanen mu, kai dai mun gode Allah da Allah ya haɗa mu nan layin ustazai, muna zuwa kullum muna jin Allah ya ce annabi ya ce, mun gode Allah. Amma wancan wanda bai san hanyar masallaci ba, bai taba zuwa, akwai wanda fa zai ce ma tun da nake ban taba zama aka yi min wa'azi ba, ko huɗu ba juma'a ban taba samun ta cikakkiya ba. Kai tsaye zai gaya ma. Kai ne kake ganin kana zuwa kana jin wa'azi, ko a rediyo baya ji, ko a talabishin kashewa yake, baya da ma tashar ma da za a yi wa'azin baya da ita, kuma ya zauna ya ji wa'azi, wallahi bai taba yi ba. Duk inda ta fuskantar da shi haka yake. Fayarka'u wa yasjudu alaiha ima'a, yana yin ruku'i yana sujada akan dabbar yana mai nuni. Wa yaj'alu sujudahu akhfada min ruku'i, Sujada Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta a sunkuye ƙasa da ruku'insa. Kaga wannan saboda tsabar kwaɗayin yayi ibada, yayi nafila. Ya ilahi, mu kan yanzu ga mu a zaunan ma nafila ba ta yi ba. Ga dare yana da tsawo yanzu malam. Kai bacci, kai bacci, wallahi sai ga as-salatu ba ta yi ba. Lokacin sallah amma yanzu baya yi wa. Mutum sai dai ya shiga bargo ita birgima. Wani ma in baccin ya gagara ya gagara sai dan ɗauko ya sai rage dare. Amma ba zai iya tashi ya sallah ko ya karatun Qur'ani ba, zai iya ba saboda me? Ma ta'awwada alai, bai saba ba, kuma bai san falalarta ba. Baya jin sallar dare wani abu ne da yake zai taimake shi a lahirarsa ko kabarinsa, baya jin wannan. Allah kai mana afuwa. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.